Barka da safiya, ga takaitattun labarai a safiyar yau Talata 29 ga watan 10 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 25 ga watan Rabiul Sani 1446 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Hukumomin da abin ya shafa domin gaggauta maido da wutar lantarki a jihohin Arewa da abin ya shafa. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Mr. Bayo Onanuga, ya fitar jiya a Abuja, ta ce shugaba Tinubu ya nuna damuwa kan lamarin. Majalisar Dattawa za ta tantance sunayen ministocin da aka miƙa mata a yau domin tantancewa daga shugaban ƙasa Bola Tinubu. An tattaro cewa waɗanda aka naɗa, waɗanda hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta wanke, sun killace ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin majalisar dattawa, Sanata Bashir Lado, a jiya domin gabatar da takardun karatunsu domin samun nasara kan wa'adin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gamsu da matakin yin sabon mafi ƙarancin albashi ₦70,000 da jihohi ke yi, in ji sakataren gwamnatin tarayya, Sanata George Akume, a ranar Litinin da yake zantawa da manema labarai a Abuja. Akume ya ce ya kamata ya yaba wa gwamnonin da suka ƙayyade mafi ƙarancin albashi fiye da ₦70,000 a jihohinsu. Wata babbar kotun tarayya da ke Lagos a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta samu wasu mata biyar da kuma yanke hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 2 kowace, bisa samun su da laifin shigo da kilogiram 6.96 na lakardana ba bisa ƙa'ida ba, wani nau'in tabar wiwi sativa wanda aka fi sani da marijuana. Mai shari'a Chukwujekwu Aneke ya yanke musu hukunci tare da yanke musu hukuncin bayan da dukkansu suka amsa laifuka shida da suka haɗa da haɗa baki da shigo da su ba bisa ƙa'ida ba, zargin da hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta gabatar musu. Hon Alexander Ibe, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Aba ta Arewa Kudu, a yanzu haka yana hannun 'yan sanda suna bincike akan lamarin da ya rutsa da shi. Wani direban bas Ben Abuwatse, kwamishinan 'yan sanda a babban birnin tarayya Olatunji Rilwan Disu ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Naira a jiya ta ƙara daraja zuwa ₦1,730 kan kowace dala a kasuwan ɗaya daga ₦1,700 da naira 40 kan kowace dala a ƙarshen makon da ya gabata. Sai dai kuma darajar naira ta ragu zuwa ₦1,600 da naira 70 da kobo 65 kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya mai cin gashin kanta NAFEM. Shugabannin siyasa da masu riƙe da sarautun gargajiya na Arewa sun yi watsi da ƙudurin raba harajin Value Added Tax VAT a cikin ƙudurin gyara harajin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Majalisar Dokokin ƙasar ke nazari a kai. Shugabannin sun bayyana goyon bayan su ga shirin sake fasalin kiwon dabbobi wanda ya kai ga kafa ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Ministan Ayyuka David Umahi ya ce ma'aikatar ta soke kwangiloli da dama a faɗin ƙasar sakamakon tsaikon da aka samu wajen kammala su. Kodayake bai fayyace ayyukan da abin ya shafa ba, Umahi ya tabbatar da cewa an bi tsarin da ya dace wajen kawo ƙarshen ayyukan, wanda yawancinsu sun shafe sama da shekaru 20 ana gudanar da su. Hedikwatar 'yan sanda ta Oyo ta kama wata yarinya 'yar shekara 17 da ke karatu a jami'ar jihar Edo da ke Owerri mai suna JCS Chidiebere bisa laifin yin ƙaryar sace ta da kuma kashe ta. Kakakin 'yan sanda Henry Okoye a ranar Litinin cikin wata sanarwa ya bayyana cewa yaudarar ta haifar da mummunan damuwa ga danginta da kuma jama'ar jami'ar. A jiya ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da buƙatar da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya shigar na neman a gyara wasu ƙararraki guda biyu da ya shigar a kan hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da kuma sauransu. Mai shari'a Nyako ya amince da buƙatar ne bayan lauyan Saraki Tunde Afe Babalola ya gabatar da buƙatar, kuma lauyoyin da ake kare ba su yi adawa da shi ba. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Mu Maryam Jibrin na ke cewa ku huta lafiya.